Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. Barka da wannan lokaci.
Yawwa.
Masha Allah. Da farko muna so mu ji cikakken sunan malam.
Ana kira na da Yunusa Hussein Focus. Ina zaune a cikin unguwar Tudun Murtala, Kuwait.
To masha Allah. Malam Yunusa Husaini, Federal Government ta shirya canja kuɗi a ranar 31 ga watan Janairu shekara ta 2023, kamar yadda yanzu ma a halin da ake ciki ana ci gaba da wannan canza wannan kuɗin. Wani irin ƙalubale ko kuma wata irin nasara kake hango wa ƙasa Najeriya a daidai irin wannan lokaci? Ko kamar yadda mutane suke ta kokawa sun cewa ba a shirya wa canza kuɗin ba. Shin me za ka iya cewa game da haka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu ce wa wannan canjin kuɗi sai mu ce mun gode wa Allah. Magana ta gaskiya shine a gama canjin kuɗin nan kamar an dawo da mu talaka kenan baya. Ma'ana bayan da aka bai da aka dawo da mu shine ba don komai ba, shine an ce on 31 za a rufe karɓar kuɗi, amma har yanzu mutanenmu sun rufe karɓar kuɗi. To na rasa akan menene yasa aka rufe karɓar kuɗi. To wannan shine ƙorafina akan wannan abu gaskiya.
Masha Allah. A masu ƙananan sana'o'i da 'yan kasuwa suna ta sa ranakun daina ansa wannan tsohon kuɗin sakamakon sabon kuɗin bai gama yawo a nan ba, kuma ga federal government ta ce ba za ta janye wannan ƙudurinta na 31 ga wata ba. Shin kana ganin hakan nasara ce kuma faɗuwa ga ƙasar mu Najeriya?
Eh to gaskiya game da wannan abun ba za ka kira wannan abun faɗuwa ba ko ba za ka kira ta da nasara ba. Magana ta gaskiya akan wannan canjin kuɗi, in dai akan yadda Baba Buhari ya magana akan wannan abun, in dai gaskiya ne akwai nasara a cikinsa. Faɗuwar da yake daga cikin wannan canjin kuɗi shine an sa date ɗin kusa da kusa ne, shine kurin magana. Amma magana ta gaskiya shine in dai za a yi amfani da lokacin da Buhari ya sanar mutum ya canza kuɗi, Allah da ya canza kuɗi.
Masha
Saboda in ka duba daga miliyan 1 dai zuwa miliyan 10, in dai har kana da su, in dai naka ne zaka canza su wannan zuwa lokacin.
To masha Allah.
Shine kurin.
To a ƙarshe wata shawara kake ganin za ka ba ita federal government da kuma al'ummar ƙasar Najeriya suke ta kokawa akan wannan al'amari?
Shawara ɗaya da zan ba su shine ya kamata dai duk ƙasashen da suka ci gaba kafin su irin wannan canjin suna sa deadline da yadda za su yi sun tanadi komai da komai. Shi kuɗin ne daman already daman ba a tanadar da shi akan cewar wannan kuɗin ya isa al'umma ba, tunda har yanzu suna fita, in ka je banki ana baka. Shi ne shawarar da zan bayar, shine ya kamata a ƙara wani interval ɗin da za a ƙara isasshen da za a dinga ansa kuɗi.
To masha Allah, muna godiya. Wannan tasha ta Wata Alƙarya TV tana ma fatan alkhairi, sannan muna addu'a Allah ya sa kokenka ya je ga kunnen mahukunta. Muna ma fatan alkhairi.
Na gode, masha Allah, sai an jima.